Ya ta sallah shi kaɗai babu uzuri, duk mutum bari. Na 66, al-israru ala tarki salatul juma'a wal jama'a min ghairi uzur. Mutum ya bari, ya doge ya ta barin sallar juma'a da jam'i babu dalili, duk mutu ba daga wannan. Na 67, al-idraru bil wasiya, cutar da wasiya. An yi wasiya, mutum zai mutu yayi wasiya, sai a zo a barkata da wannan wasiyar, in dai ba wasiyar saɓan Allah ba ce, to duk mutum bari. Na 68, almakar wal khadi'a, makirci da bandar ƙasa da yaudara, duk mutum bari. Na 69, man jasa alal muslimina wa dalla ala auratihim, binciken kwakwaf da neman tonon silili ga al'ummar musulmi, duk mutum bari. Na 70, sabu ahadi sahaba, zagin sabon manzon Allah, ko da ƙwaya ɗaya, a daina zagin sabon manzon Allah a Najeriya. Wayanda suka kwaso aƙidar zagin sabon Annabi Muhammadu, a hana su, su ji tsoron Allah su bari, ko kuma a hana su da ƙarfi. Wannan su ne kaba'irori guda 70, ba su kaɗai ba ne kaba'irori, inda Allah ya ce in tajtanibu kaba'ir, sai karanta mana ayar nan.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
In tajtanibu kaba'ira, idan kuka nisanci kaba'irori, su ne waɗanda muka lissafa guda 70 ɗin nan da wasunsu. Ma hauna anhu, wanda aka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku zunubanku, mu yahe muku wasu ƙananan zunubai. Wa nudkhilkum, mu shigar da ku madkhalan karima, mashiga ta karrama, ita ce aljanna. To idan muka nisanci wa'annan, yan uwa, zaman lahiya ya tabbata. To ku gaya mami ya rage idan har Allah ya taimake mu nisanci wa'annan abubuwa, me ya rage? Ai sai mutum ya zo da kuɗi ya aji gefe akan hanya, ya yi bacci, in sun yawa ya aje wasu nan, ya ɗebi wasu ya je ya kai gida, ya da ya sake ɗaukar saura, ba wanda zai taɓa su. Jama'a, wallahi ba yadda za a yi a zauna lahiya idan ba a koma addinin musulunci ba. Mu addinin musulunci mu muke da ƙa'idodin zaman lahiya da babu irinsa a duniya. Yanzu ina abubuwa guda 70 ɗaya da muka lissa, ba su kaɗai ba kenan, amma waɗannan abubuwa guda 70 da muka lissafa, dan Allah jama'a, idan muka nisance su a Dutse Alhaji, anya za a samu wani gari mai daɗi irin Dutse Alhaji? Da ba ki da buƙatar rufe shago, ba ki da buƙatar rufe ɗaki. Da idan kina jin zai sai ki buɗe ɗaki, ki buɗe shago, ki komi, ki buɗe ɗakin ki, ki komi, ba rufe gida, ba rufe ɗaki, ba buƙatar rufe shago, ba buƙatar komai. Kuɗin ki kuma kawai za ki zube kawai, ga sanin ga inda ke aje kuɗi, kowa ya gani. Domin cikin abubuwan nan guda 70 sun hana taɓa kuɗinki, sun hana. Ba wanda zai maki fyaɗe, ba wanda zai maki kidnapping ba, duk waɗannan an wuce su gaba ɗaya. Ta amma mutanen ma sai ka ga ana ta shan ƙauyen kunu, ana son a samu da zaman lahiya, a je America wai a nemi consultancy, a je kaza, a je kaza. Aikin banza ne kawai. Mu yi salati ga Annabi Muhammadu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, karɓa wannan ibadu da muke yi. Allah ka ƙara mana ikhlasi a cikin ayyukanmu. Allah ya maku albarka wannan ƙoƙari da kuke yi. Yan uwa musulmi suke buɗe baki a wannan wuri, albarkar wannan abun buɗe baki da ake ba suna jin daɗi. Ubangiji Allah subhanahu wataala biya muku da bukatocinmu da mu baki ɗaya. Duk wanda suka taimaka a wajen samar da wannan buɗe baki a wannan masallaci, ana taimakon yan uwa musulmi masu yawa, da wanda suke kawo ruwan sha, da masu kawo masa, da masu kawo alala, da masu kawo kunu, da waɗanda suka kawo shinkafa da taliya. Jiya ma shinkafa da taliya aka dafa, ko wake da taliya kai ko aka dafa. To duk suke irin wannan ayyuka, da wasu suke babu kuɗin kati da kuɗin data da kuɗin mai da kuɗin wutar NEPA, duk ka san su. Allah muna roƙonka, Allah ka yi musu kyakkyawan sakamako. Allah ka cusan ya muna ainihin wato ikhlasi a cikin ayyukanmu. Akwai mata da yawa waɗanda suke a cikin wannan guri wanda wasu bajawarai ne, suna neman Allah ya ba su miji. Allah ka ba su miji mai albarka. Akwai wanda suke neman su budurwai ne, suna neman na farko, Allah ya ba su mai albarka.
Allah muna roƙonka waɗanda suke neman haihuwa ka ba su mai albarka, waɗanda kuma suke da zuriyar da maza Allah ba mu ikon zaman lahiya, ya sanya mu zuriyar ta mu albarka baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka azartar da ainihin jihohinmu da zaman lahiya, kuma ka taimaki gwamnoninmu na arewa, musamman gwamnanmu na jihar Zamfara, domin ita jihar Zamfara, yan uwa musulmi, don Allah muna neman addu'a ku. Kun ga jihar Zamfara nan ne da kwata ta barayi ta ƙasa ga take. Eh, ba mu son mu faɗa, amma dai haka za mu faɗa, dole ba ya muka iya. Daga jihar Zamfara ne aka koyi sata Sakkwato, daga nan ne aka koyi sata Niger, aka koyi sata a Kebbi, aka koyi sata Katsina, aka koyi sata Kaduna, aka koyi sata Kano. A duk inda ake dai satan nan gaba ɗaya, har nan Abuja, to duk daga Zamfara aka koyo ta. To ku yi mana addu'a, wannan sabon gwamnati da za a rantsa wannan gaba, Allah ya ba shi ikon shawo kan wannan matsala. Kuma Zamfara Allah ya ba su ikon yi mashi biyayya da kuma mashi addu'a. Don haka jama'a, don Allah muna neman addu'a gare ku. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu zaman lahiya, ya sa mu tashi cikin dare mu je ainihin Zamfara, mu je Kano, mu je Katsina, mu je cikin dare kamar yadda muke shekaru 40 da suka wuce cikin zaman lahiya. Allah ba mu zaman lahiya, Allah ya ba mu zaman lahiya. Duk bukatun mu gaba ɗaya Allah ka yi mu sanin su, Allah ka biya mu na gaba ɗaya. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.